Ya ba shi fiye da abin da suka ba shi. Don manzo Allah ce man taraka shay'an lam yatrukuhu illa lillahi awwadahu Allah ma huwa khairun min. Amma kana zaune ka ba ka da komai ko ka karɓa ko karɓa abin da zai sa ya ce ya baka jirgin sama, ya baka jirgi ko ya baka buhun shinkafa ko ya baka gero ko sai ka baka kuma ko ya hana ka. In kuma ka fi ƙarfin wannan baka so ka karɓa ka ba mutane, ka ba wa mabukata, tunda akwai masu buƙata. Amma wanda ya isa ya tsawata shine ake son sai ya tsawata to sai su ji lallai ashe muna kuskure tun daga mu akramaka Allah ga manyan malamai sun tsawatar da mu sun fushi. Me zai hana su karɓi kyautar mu in ba sun ga muna kuskure ba? Wallahi sai Allah ya ba su ɗaukaka fiye da duk abin da suke tsammani. Sai an zo ba za a kulla wani abu ba a kasa sai an nemi inda suke. Tunda duk wanda zai je zama shugaba ko zaɓen sa aka yi ko kwata yayi daga ina ya fito? Daga ba shi aka haife shi ba. Sai da aka haife tashi ciki ya san rayuwa kuma ya san wane da wane manyan mu ne. Wa qala Abu Hurairah an annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai sun ga wannan magana kadai da cewa babu qabuli hadiyatul mushrikina. Kun ga bayanin malamai ɗaya biyu shafi manya manya, saboda akwai riwayoyi, akwai hadisi da aka rawaito wa an Abdullah ibn Zubair akhrajahu Ahmad wa Tabarani min riwayat Amir ibn Abdullah ibn Zubair an abi qala qadimat Qutaylah ibnat Abd al-Uzza ibnata. To wannan riwaya tana tabbatar da karɓa ne. Akwai kyaututtukan da aka wa manzo Allah ya ce mu ba ma karɓan kyautar mushrikai, mu ba ma karɓan kyautar kafirai, mu ba. Sai malamai suka ce ko waɗannan hadisai ba sahihai ba ne ko a'a an shafe hukuncin su. Menene dalili? Dalili manzo Allah ya karɓi kyaututtuka daga shugabanni kafirai mushrikai. Sa'an nan kuma aka kawo kissar sayyiduna Ibrahima da Sarra. Ba haka ba ne? Ba mu karanta kissar cikakkiyar kissar ba. Wa qala Abu Hurairah an annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce Abu Hurairah ya faɗa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce hajara Ibrahim alaihi salam bi Sarra. Sayyiduna Ibrahim Abul anbiya'i shine yayi hijira tare da Sarra matarsa. Fadakhala qaryatan, sai ya shiga wani birni. Alqarya a cikin shari'a sabanin alqarya a cikin urfin masu geography. Masu geography alqarya shine ƙauye kenan ko? Amma alqarya a shar'ance ko a cikin lugha ana nufi da ita birni kenan. Ba haka ba ne? Was'al alqarya, ka tambayi me alqarya min at-taqarri wa huwa al-ijtima'. لذلك سمي الحيض قرآن والحوض قرآن. معنى من التقري إن أكا حدو gidaje da mazauna. Amma iya zama da gidaje ne kadai sunan shi tsaran kan kango kenan. Kango ba a ce mishi birni ko sai a ce mishi kango. In suka yi yawa sun zama me jam'in kango? Kangwaye. To shi ake ce ma kango kenan. Amma aka ce alkarya ma'ana gidaje da mutane zaunannu a ciki shine ake ce ma karya. To suka shiga karya li'annahu min at-taqarri wa huwa al-ijtima'. Fiha malikun aw jabbar, ya ce annabi Ibrahima suka shiga da shi da Saratu wani birni, akwai malikun aw jabbar, akwai sarki. Sarkin kauye za a ce mai sarki? Qailu ake ce da shi. Wa ibn al-ashaj qailu saqa nafsahu ila ar-rada hizara ismat al-ila. Wa ibn al-ashaj qailu, in ga ce qailu sarkin kauye kenan, ba daga shi kenan ko? Amma ga ya ce malik ko amir sarki kenan na gari ko? Ko kauye za a ce mishi malik, za a ce sarki ne cikakken iko? Bai kai wannan ba ko? To wannan karya ya zama birni kenan ko? Fiha malikun aw jabbaru, akwai wani sarki ko mai kama karya. Faqala utuha Ajara. Ai cikakkiyar kissan yadda muka karanta da sayyidina Ibrahimu da matarsa Saratu suka shiga, aka ce matarsa kyakkyawa ce, sai aka ce aka ba sarki labari ga wani ya shigo da kyakkyawan mace. Sai ya nemi ya gana da shi. Sai sayyidina Ibrahim aka gana da shi, sai ce a'a ƴar uwarsa ce, bai ba matarsa ba ce. Sai maza ce mata za su kira ki su nemi gawara da ke, na ce ke ƴar uwata ce, kada ki karyata ni, ki faɗi haka. Da wannan azzalimin ya zo, sai ya zo ya zambace ta, sai ta maza maza ta yi alwala, ta yi sallah, ta daga hannu ta gana da wa. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wa yu'minu bi la'allahum yarshudun.
Amman yujibu al-mudarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. Ke ce kike da buƙata ko kai ne kike da buƙata, ba hana ka je ka nemi malami ya ma addu'a, ya daga hannu ya ma addu'a ba, amma har ya zana kasa ya yi hatimi ya ce akwai sa'a ko babu sa'a, kun kauce. Ba wani abu ne na sa'a ba za a yi akwai to suka su kula. Ba abin da ba wani abu ne na sa'a ba, duk kowa an yi an koyi an yi an koyi an iya su an yi duk an ga cewa ba abubuwa ne masu amfani ba, su da hakika wallahi, amma sun bata mutane a aqida. Har mutum ya attajiri ya waye gari ya waye gari ba zai fuskanci Allah ba sai ya salula ko talfo malami sai buga ya gani yau akwai sa'a, malami ya san sa'a ko rashin sa'a, shi ya san da zai mutu. Ko in ya san sa'a da rashin sa'a zai zauna kai kawo mai 30,000, 50,000, shi bai mallaki miliyan 100 din ba, bai mallaki kasuwanci ba, shi dan me kai ba za ka mallaki dan me? Duk abin da buƙata ba a kika je malam wa duk wanda ka amince da shi ya daga hannu ya roƙan maka Allah ba. Abin da ake ce ma roƙon Allah kuma a daga hannu, Allah na roƙe ka kai min kaza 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 ko kai ba wani kaza kaza, shine roƙon Allah. In buƙata ta kama ki, in kin iya kin tashi cikin asuba da sulusul akhir, kika yi alwala, kika yi sallah, kika daga hannu, duk abin da kike faɗa wallahi Allah na ji kafin mijinki ko dan uwanki ko uwanki da ke kwance ɗakin su ji.
Allah Akbar.
Allah na jin abin da kike faɗa.
Allah Akbar.
Allah na jin abin da kake faɗa. Ba Allah ke qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Ba mace bace in ma ba ki da tsarki ba ki sallah wannan lokacin ba, ƙofar Allah buɗe take, ba sai kina da tsarki ba. Ki daga hannu, Allah madaukakin sarki kai ne mai komai mai iko, na roki ka yaye min wannan abin da nake ciki, ko ka dawo da hankalin da gidana a gida ko a kaina ko ka ban haihuwa. Ki ta roƙon Allah ya gani. Ai kika ga Allah bai karɓa ba, kina cin haramun ko a'a zuciyarki ba a natsa take ba, akwai wani sharadi da kika karya. Amma addu'an da zaki za ta fi karbuwa wurin Allah wallahi so ɗari fiye da malamin su.
Allah Akbar.
In yana cin haramun, yana ba shi da aqida, ba shi da tauhidi, dan me Allah zai girmama shi?
Babu. Ta je cewa zai a fara ne.
To ka gani da kin zai ce ki kawo rago, me za ka yi da rago? To ba dabaru ne duka wallahi, dabaru ne duk dabaru ne. Za ki same shi bai san farillan sallah ba, bai iya sallah ba, bai iya alwala ba. In buƙata ya kama ki, ki daga hannu ki roki Allah, ki gani gobe ki maimaita, kullun ki rinka yi, kada ki gaji, kada ka gaji. So da yawa kana roƙon Allah inda kana ga Allah ya karɓa, Allah ya sa ka samu shiga, amma Allah yana son ya ji muryar ka sai ka rinka yi. Alheri ne ko sharri ne?
Alheri ne.
Allah ya karɓi addu'arki, Allah ya karɓi addu'arka, amma Allah ya fi ka sanin abin da ya maka alheri. Abin da kike so ko kake so ɗin nan watakila yanzu bai dace ba, ka samu wannan ko ka samu wannan yanzu bai dace ba, sai Allah ya ɗan jinkirta maka kafin lokacin da ke zai fi dace ma. Ko ke kina haka?
Allah Akbar.
Ko kai kana haka? Kina da ƴa zaki aurar da ita, a je a san wannan, a san wannan, shekara 2, 3, 4 zai ana tara, me yasa ba ki ɗauka ki bata? Sai ki ajiye. Ko sallah ta yi, ka je ka sau takalmi ka sayar saboda ɗanka ko ƴarka duk. Me yasa ba ka bashi ka ce ya je ya saka? Ba babu hikima. Sai an ce daren sallah, gobe sallah ko safiyar sallah, sai ka zo ka ce gashi ya fi daɗi da murna. Wannan ƴar taki da zaki mutunta duk kayan da yake sawo ki ita dan ita kika sawo, a me yasa baki bata mata ta yi amfani da shi? A'a, bai dace ba. Akwai ran da zai fi dacewa, ran da aka ce za ta tare sai a je a cika mata ɗaki, tana shiga ta gani, shikenan. A hankalce ba haka ya dacewa ba. To ki bar Allah da aikinsa. Abinda ake so ka roki Allah, ka naci, ka naci, ka naci. Haka Imamu Shafi ce Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yas'alu yaghdabu. Bambanci tsakanin Allah da bayansa, Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu. Allah ba ka roƙonsa sai ya fushi da kai. Abinda Allah yake so ka roka da babban masaki, ka roki duk abin da kake so, Allah ya fi ƙarfin komai, ba abin da zai gaza wa Allah. Amma dan adam yau a bani, yau a bani, a sai mu tashi baya, sai mu tashi jami'a, mu sai mu tashi Kano mu koma wata ƙasar, tunda a bani, a bani, a bani ba zai taba yiwuwa ba, ba za ka iya ɗauka ba sai Allah. Yasa yake Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Abin da ake so Haka matan Annabi Ibrahim Sara, da wannan azzalimi ya zo zai cuce ta, a lokacin tana da dama ta je wurin malamin su? Tana da dama ta je ta faɗa ma Annabi Ibrahim? Tana da dama ta je ta ce wani abu wani abu? A lokacin daga ita sai Allah. Ba in ta yi sakaci saka ɗaya ta ce bara a je a gama kama kafin malamai, bara a je a ga malamai, shi ke ya gama da ita. A lokacin kuma Allah, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Ta manta da komai duniyar nan, wane ne mijinta a lokacin? Manzon Allah ne, annabin Allah ne, min ulul azmi min ar-rusul. In ka ce manzon Allah, ba ka da hujjar da za ka wuce Annabi Ibrahim, sai sannan Musa, sannan annabi Nuhu, sannan Musa. Shine Abul anbiya. Amma da ta daga hannu, mun karanta addu'a da kai ko? Ba ce sai ka karanta kaza, sai daga hannu ta yi lokacin ba daman ta saka wani abu, ta ce ya Allah kaza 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 kaza, Allah kada ka sa wannan azzalimi fajiri hamuki ya ci min mutunci, sai Allah ya buge shi. Addu'an ta kenan ta buge shi, ba mace bace. Allah bai shaurare ka ba, Allah bai ji abin da take faɗa ba, bai biya mata buƙata ba. Duk sa'an da ka shiga tsanani, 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 wallahi tallahi ka kira Allah zai karɓar maka. In ka kana kira Allah bai ce komai ba, in ma tsananin bai kai inda Allah bai kai amman yujibul mutarra idza da'a ba. Kana son jin daɗi, kana son ka yalwata kanka, kana son kai kaza kaza, Allah yana ganin bai baka dace lokacin ai maka wannan ba. Amma duk sa'an da ka shiga tsanani tsanani, zuciyarka ta natsu da Allah madaukakin sarki. Allah ba dan siyasa ba da zai maka alkawari ya yaudare. A'a, Allah ya ce amma yujibul mudarra idza da'ahu wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani. Haka Allah yake, haka aikin Allah yake tsakanin shi da bayansa. Abinda ake so ki ta roka, ki ta addu'a, ki ta faɗa da waje duk da Hausa zaki faɗa, da Filatanci ne, da duk yaren ki faɗa, da ke da yaren duk Allah ya halicce ku. Abinda ake so in kin koyi larabci ki iya a cikin sujjada ki faɗa. In kika zauna kika yi tahiyya kafin ki sallama ki faɗa. In ba ki iya larabci ko ba ki iya larabci ba, ka je ka koya. In baka koya ba, to sai ka yi addu'a tasbihi da ake in ka sallame sallah, ka ɗaga hannu. Lokacin ma lokaci ne na karɓan addu'a. Duk yaren duniyar nan ka faɗa, Allah ne ya halicce su. Ka roki Allah abin da kake so, sai Allah ya karɓan maka. فدخل قرية فيها مالك أو جبار فقال أعطوها آجرا. Da yayyayyaye ga Allah ya sa wannan mata ta fi ƙarfin sa, ya ce wannan mutum ne ko aljanna ko aljana. Da ya ga abin ba na yi ba ne, ta fi ƙarfin sa, sai ba ta kyauta, ya ce a ɗauko Hajara a bata. Fa aqdamaha Hajara, sai aka ɗauko Hajara aka bata. Annabi Ibrahim da Saratu sun karɓa ko ba su karɓa ba? Annabi Ibrahim manzon Allah ne ko? Min ulil azmi min ar-rusul ko? Wa udiyat min nabi mai tsallake to shi. Sa'an nan kuma Imam Bukhari ya ce wa udiyat lin nabi sallallahu alaihi wasallam shatun fiha summu. Da su manzo Allah suka je Khaibar suka yaki, wata mata ba Yahudiya ta ji an ce manzon Allah na son karfata ko dantse na akuya ko na tinkiya ko na menene dai, an san inda manzon Allah ya ce cikin naman dabba ya ci, sai ta je ta gyara wannan naman, aka gyara shi, sai aka sa guba, aka kawo manzon Allah da sahabbansa. Manzon Allah bai sani ba, suna cikin sai ya ce ku tsaya, ku tsaya, ku dakata, wannan nama akwai guba. Makirci ta yi. Aka je aka taho da ita. Yaya manzo Allah bai zai hana a kashe yar kaza kaza? Sai a ku ƙyale, kar ku kashe. قال أبو حميد أهدى ملك أيلة للنبي صلى الله عليه وسلم بغلة. Wannan sahihi ne, ya ce sarkin Aila ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alfadari fari wa kasahu burdan, sa'an nan ya bashi kuma bargo ko mayafi ko alkabba, wa kataba lahu bi bahrihi, ya rubuta ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga hukuman su ko karamar hukuman su ko ƙauye su ko garin su, aka rubuta manzo Allah a bashi wannan, a bashi wannan. A wannan lokacin sarkin menene? Arni. Mun gane ko?
قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا يونس بن محمد قال حدثنا شيبان عن قتادة قال حدثنا أنس رضي الله عنه قال، أنس يتي أهدي للنبي صلى الله عليه وسلم جبة سندس، أما من الله صلى الله عليه وسلم ريغان الحرير شرشرا، وكان ينهى عن الحرير، من ذا الله kuma ya kasance yana hani daga alharir. In ka ce jubbatan jubbatan أهدي النبي صلى الله عليه وسلم جبة سندس، سندس شيني الحرير ما رق من الديباج، شيني الحرير شرشرة. Menene dalili? Yace wa kana yanha anil harir. Mun gane ko? Fa'ajiban nasu minha wa qala sallallahu alaihi wasallama, sai mutane suka yi mamaki, manzo Allah yana hana harir amma gashi an ba shi kyautar. Sai ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantsi da Allah sarkin da ramman Muhammadu ke ran hannunsa, lamanadilu Sa'ad bin Mu'adh fil jannati ahsanu min hada. Yace thumma hadkashi kenan ko tsumman da Sa'ad bin Mu'adh yake amfani da ita a cikin aljanna, tsumman da za a bashi yana hannunsa hadkashi, wallahi ya fi duk alharirin duniya. Tare cewa ana fada ne don hankalin ka ya iya fahimta. In ba haka ba, Abdullahi dan Abbas ya ce babu wani abu ɗaya da ke cikin aljanna yake yayi kama da abin wani abu da ke cikin duniya. Inna ma yaya ake ma misali a ce za ka sha madara, nono, wala hadi khairi mimma yashtahuna, da menene da menene, aka ce dan hankalin ka ya iya fahimci abu. In ba abin da ka gani ka sani ba, ba yadda za a yi maka misali da abu ka fahimta. In ba haka ba, waɗannan sunan naki ne ake faɗa kawai. Amma na cikin aljanna wani abu ne na musamman, wani halitta ne daban, sabanin wanda ka sani duniya duk baki ɗaya. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Wa qala Sa'id an Qatadata an Anas anna Ukaidara Dumata, Ukaidar wani sarki ne shi ma ana ce shi Ukaidar Dumata Jandal, ya ba manzo Allah ahada ila Nabi sallallahu alaihi wasallama, ya ba manzo Allah kyauta, manzo Allah ya karɓa. To waɗannan kyaututtuka su ne da suke sun inganta, kuma Allah ce la yanhaakumullahu anil ladina lam yuqatilu. To sai malamai suka ce waɗancan inda manzon Allah ya ki karɓa din aka ce an karɓa, an sha, ya ki karɓa, an shafe wannan hukunci, ko a'a hadisan da'ifai ne, ko a'a dan a bayyana ma mutane akwai arna sun kasu kashi biyu. Akwai arna wanda suke ana zaman lafiya da su, suna mutunta mutane, ba sa yi musu kaza kaza, la yuqatilu, ba sa fitar da, ba sa kashe mutane, wannan hukuncin su daban. Waɗannan duk zantuttukan da ake fada ba ana fada ne cewa kowane arne ya cancanci a mutunta shi ko a girmama shi ba, a'a, shi ne la yanhaakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum. Mun gane ko? Zuwa yake an tabaru wa tuqsitu ilai, ba haka ba ne? To ma'ana kafiran da suke tsokanan fada, suna tada fitina, ba sa girmama addinin musulunci, so ake a nuna musu cewa an isa, ba su isa ba. Ba a son ka darke gaban su. Amma wanda ake zaune da su lafiya, ana kasuwanci, ana ciniki, suna son su zauna kusa da mutane ba dan barna ba, aka ce ku nuna musu kyawawan addinin musulunci albasu saboda su shiga addinin musulunci. قال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا شعبة عن هشام بن زيد عن انس بن مالك رضي الله عنه، an karbo daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, yake anna yahudiyatan, wata ba yahudiya, atat النبي صلى الله عليه وسلم بشاة مسمومة، تزو da manzon Allah da naman tinkiya ko naman akuya wa naman da ta sa guba a ciki.
Amin.
Fa akala minha, sai manzon Allah ya ci.